Masu kallon mu, barkanmu da haka. A hali yanzu muna a gidan Alhaji Muhammad Aliyu Moriki, wanda tsohon ma'aikacin gwamnati ne kuma kwamishina, tsohon permanent secretary, haka kuma tsohon shugaban ma'aikata ne na jihar Zamfara baki ɗaya, wanda a bisa karamci na mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya ga dacewar ya naɗa shi Sarkin Bazai a cikin ƙaramar hukumar Shinkafi da ke jihar Zamfara domin gadon gidansu. Wanda wannan masarauta ta Bazai masarauta ce mai matuƙar tarihi, wadda tun a lokacin jihadin Shehu Usman Dan Fodio wannan masarauta take, wanda wannan masarauta akalla ta shafe kusan shekara fiye da 200, wanda ganin irin rawar da sarakunanmu na addinin Musulunci suke takawa wajen abin da ya shahi a zaman lahiya da ci gaban tattalin arziki da kuma haɗa kan al'umma, ya sami daraja gwamnan jihar Zamfara ya yi ƙoƙarin ƙirƙirar wannan masarauta tare da basu wannan sanda domin a ƙara masu azama na irin gudunmuwar da suke ba wajen haɗa kan al'ummar yankin da kuma samun zaman lafiya a wannan yanki. Wanda kasancewar ƙarin karamci na wannan gwamnatin ne ya sa mai daraja mataimakin gwamnan jihar Zamfara, a kasancewar gwamna bayyananniya, ita ku takanas da ƙafafu ne, wanda kusan in ce a tarihin jihar Zamfara, kusan in ce ma a tarihin sarautar gargajiya, ban taɓa ba, kusan in ce wannan shine karon farko da aka kawo ma wani basaraki a wannan takarda har a gida ne. Wanda kuma kamar yadda za mu ji daga waɗannan ɓangarora, ku bi mu sannu a hankali, insha Allah za mu samu ku biron yadda an kai bikin miƙa wannan ragamar wannan takardar kama aiki. Wanda a wannan wuri dai akwai manya-manyan 'yan siyasa da manya-manyan ma'aikatan gwamnati da kuma manya-manyan al'ummar wannan masarauta da ma ƙaramar hukumar mulkin Shinkafi baki ɗaya. Ku biyo mu sannu a hankali domin ganin yadda wannan biki zai kasance.
Na ce muhimmiya gare mu, mu al'umma karamar hukumar ta Shinkafi, da samun wannan daraja da ɗaukaka da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu ƙarƙashin ita wannan gwamnati, ƙarƙashin mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. Domin wannan abu da aka yi, an buɗa hanya ta masarautu da dama, wadda cikin taimakon Allah, in Allah ya so da ita kanta za ta ƙara jawo hankalin al'umma, kuma za ta ƙara taimaka ma gwamnati da harkar tsaro da samun wasu labarai. Domin duk inda babu wani jami'i ko wani shugaba, to ba ya iya samun takamaiman labari. Bisa ga wannan, muna godiya ƙwarai ga gwamnatin jihar Zamfara da mai girma mataimakin gwamnati da zo domin wannan aiki. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka mashi da alkhairi, kuma ina fatan Allah ka sa wannan abu da aka yi zama alkhairi ga al'umma da addini ga baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin mai martaba a Emiyan Bazai, wanda Allah mai girma ɗauka ya jaraba da wata kasala wadda ta hana ya zan shi ne ya tsaya wannan bayani, matsayina na ƙaninai, jini nai, mai wakilta ta duk inda ta kama, ya ce in ɗan gabatar da 'yan takaitattar, wato ɗan takaitaccen tarihi na wannan masarauta. A taƙaice, wannan masarauta ta samo asali tun gama yaƙin Shehu Usman Dan Fodiyo, wanda shi ya ba Ɗan Jeka Woni, wanda yake shi a tushen wannan zari'a ta mu ta Bazawa. In ka dibi littafin Dr. Abubakar Garba na Dama, thesis ɗina PhD thesis ɗina, ya kawo tarihin Ɗan Jeka Woni the Warrior. Shehu Usman Dan Fodiyo ya ba Ɗan Jeka wannan ƙasa tamu, tun da Kalgon na kashe, iyaka da riƙon Sabon Birni, zakkuwa Gwantau, iyaka da riƙon Alibawan Zurmi da Ƙaura. Ya ce na baka bayan an gama ainihin jihadi. Tun wannan lokaci wannan masarauta take riƙe da wannan kambi na ainihin sarauta, suna kai magana Sokoto. Daga baya, saboda ci gaba da irin wannan Zakkuwa abubuwa na development, sai abubuwan na zan aka hidda Isa, aka hidda Shinkafi, aka hidda Kware, aka hidda Kurya, aka hidda Katuru, aka hidda sauran wurare, muka wayi gari ƙarshe ƙarshe muka zan kawai gewayen maɗai ne na Bazai. To yanzu sai ga wannan gwamnati mai albarka ta tattaro sauran wani ɓangare namu waɗanda muka tunanan su ma an ɗebe muna, yanzu an game mana abinmu. Ba abin da za mu ci wannan gwamnati illa Allah saka musu alheri. Allah lullunka musu lada. Sannan bugu da ƙari, abin da wannan gwamnati ta muna ba za mu taɓa mance shi ba. Ga tarihi, shekara ta tahi 50 duniya, ban taɓa iske inda gwamnati ta taso da kanta ta iske masarauta har gida ta karama ta ba takarda ba sai yau. Wannan shi tarihi. Wannan karama da mutunta da kun kai mana, Allah karama ku, ya mutunta ku, ya ɗaukaka ku duniya da lahira, ya sa ku cimma biyan bukatocinku na siyasa da na sauran hulɗoɗi. Allah Ubangiji ya saka muku da alheri. Amma dai alhamdulillahi, Allah saka da alheri. Mai daraja mataimakin gwamna Alhaji Muhammad Hassan Nasiha, ina ƙara kai koke na biyu gare ka cewa a dibi halin da shi mai martaba ke ciki na rashin lahiya. Jami'in lahiya kake, na sani tun muna yara muka ji ana faɗin ka, kana da kemis kemis nan garin ga na Nasiha kemis, kana tsohon jami'in lahiya kake, kai ka kawo mana FMC ga ta nan, kai duk harkar dai ci gaban lahiya, wallahi mun sani kai abu ka mun san. To a tuna da lahiyar wannan ba Allah, a ƙara wato faranta mana rai. Gwamnati kayanta ne, ta san wanda za ta taimaka ma wannan ba Allah ya samu lahiya, don sai da lahiya aka mulki. Sannan wannan jagoranci Allah sa ya zan sanadiyar kawo kwanciyar hankali wajajen. Tun yanzu kun fara gani kayan a naɗa shi, tsaro dai ga nan ya dawo. To ba mamaki in ya kai Allah kawo kuma wani canji wanda za a samu tsaron insha Allah. Saboda haka Allah Ubangiji ya saka da alheri. Mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya saka muku da alheri.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Allah, muna maka godiya
Sai an kai ga gabar tashi
da ka ƙara gwada mana wannan lokaci, wannan rana, wannan dare mai albarka. Mai girma sakataren gwamnati, mai girma babban amininmu darakta a Federal Water Resources, da kuma sauran sahabbanmu da kuka zo tare da su, irin su Baraden Maru Alhaji Atiku Abubakar, da kuma abokinmu kwamishina na kuɗi na da ƙarƙashin gwamnatin Ramalan Yero, da dukkan sauran makarabai da ke wannan wuri, tun ba ga kantoman riko na ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi ba, mai girma Emir na Bazai, babban masoyinmu, babban aikin wannan gwamnati shine karamawa. Ɗan adam Allah ne ya karama shi. Ya faɗa wala ƙarƙar rana bani Adam. Duk kaga ɗan adam, to Allah ne ya yi shi kuma ya karama abun shi. Kai ba baka isa kamar da shi ba bakin komai ba. Saboda girman ɗan adam, sai ga ɗan adam ɗan ƙaramin mutum ne, ɗan shekara 7 yana wasa da giwa ya ta sarrafa ta. Ɗan adam ya kada zaki, ya yanke zaki. Ɗan adam ya kamo macizai ya tai da ya kai so da su. Wannan duk yana cikin karama ɗan adam da Allah ya yi. To a matsayin wannan gwamnati ta san muhimmancin ɗan adam, ta ƙara zowa ɓangaren masarautu, ta ƙara karama su. Dukkan masarautun ƙasar nan guda 17 yanzu sun koma guda 19. Mai girma gwamna ya bi ɗaya bayan ɗaya, ya mutunta, ya je gidajensu kuma ya karama. Kuma babban misali da za mu sawa a nan shine Allah Maɗaukakin Sarki ya sa cikin wannan gwamnati shekarar ta uku da rabi, dukkan emiyoyin da Allah ya sa suka yi wa fati, bai yadda ya ragargaza wannan gidaje ba. Gidajen da mai girma Dr. Bello Matawallen Maradun ya rena ko ya banzarat ko kuma ya watsat, duk inda ya je sai ya tausaya, ya mutunta kuma ya karama.
Kuma ya ƙara ɗago martabar gidan bayan ba mai gidan. An gani a Moriki, an gani a Kwatarkwashi, an gani ga irin ɓangarorin zalunci da aka yi a ɓangaren Ɗansadau da Zurmi da makamantansu. An gani a Ƙaura. Don haka ita wannan gwamnati misali ce a duk Najeriya da cewa babu gwamnatin da ke kare masarautu irin wannan gwamnati. Muna addu'a Allah ya ƙara kare shugabanmu, kuma ya ƙara kare wannan gwamnatinmu, ya kare jiharmu, kuma duk wani abu da muke gani a matsayin ƙalubale a cikin wannan jiha, Allah shi mana maganin shi. Mai girma Emir na Bazai, yau alhamdulillahi ga ni a cikin gidanka. Mun zo mu danƙa maka takardarka ta kama aiki. Muna maka addu'a, Allah ka sa wannan takarda da za mu baka ta zama sanadin ƙarin samun ƙarfin gwiwa da lafiya a gare ka. Duka wani abu da ya zama tankiya a cikin jikinka, Allah shi walwale maka shi.
Amin.
Kuma kamar yadda mai bayani ya yi bayani, wannan gwamnati a shirye take ta ga cewa ta kula da lafiyarka kamar ta kula da sauran lafiyar sauran sarautu. Muna maka addu'a, kuma da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, ina son miƙa ma wannan takarda kamar yadda ka ga an rubuta ta a rubuce. Zamfara State Government of Nigeria, appointment letter. I am pleased to inform you that His Excellency, the State Executive Governor, Honorable Bello Sokoto, has approved your appointment as the Emir of Bazai, Sarkin Bazai, on the recommendation of the kingmakers of the Zungeru Emirate Council, who rate you the most suitable among the contestants of the throne of Sarkin Bazai, Sarkin Bazai Zungeru. The appointment take effect from 23rd May 2022. I wish you Allah's guidance and protection. Allah shi tama ka riƙo ya sa albarka a ciki. Wannan ya zama sanadin samun lahiyar shi, kuma Allah ya tama shi riƙo, kuma wannan masarauta Allah ya sa mata albarka.
Your Excellency, mataimakin gwamna, yau wannan rana da Allah ya nuna mana ranar farin ciki ce. Kuma ba wai wannan gida ɗaya ba, ina son in tabbatar ma mutanen ƙaramar hukumar Shinkafi gaba ɗai da maƙwabta mutanen ƙaramar hukumar Zurmi da mutanen ƙaramar hukumar Isa, kai da mutanen ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda, da mutanen ƙaramar hukumar Birnin Magaji, da mutanen ƙaramar hukumar Zurmi, don ban faɗi Zurmi ba. To, da kuma an ce man Emir Moriki, to ko ba a ce ba shi zan ce. To yau duk za mu kwana da farin ciki.
Alhamdulillah.
Insha Allah. Dokta da ya yi magana ya yi godiya ƙwaran gaske a kan karimcin da gwamnati ta yi ma wannan masarauta. To, bisa ga wannan karimci da aka yi, muna godiya, kuma a madadin duka waɗannan wurare da na faɗi, muna godiya ƙwaran gaske. Allah ya saka ma wannan gwamnati da alheri.
Amin.
Duk abubuwan da take niyya na alheri, ba ma ɗaukaka masarautu ɗaya ba, akwai abubuwan da gwamnati take nufin ta yi na alheri wanda ba ta ida kai gare su ba. To, wayannan abubuwan su sun san da su, kuma mu mun san da su. To, Allah ya taimake su su kai ga wannan abubuwa domin su samu su biya ma mutane bukatunsu. Bayan wannan, Your Excellency, muna son mu ƙara tabbatar ma cewa insha Allahu wannan karimci da anka yi to zai taimaka ma gwamnatin jihar Zamfara wajen matsalar security, wajen matsalar ba da haɗin kai da kuma duk wani abin da ake son a yi. To, insha Allahu yanzu an samu hanya, an samu kuma wata kafa wadda gwamnati za ta ce ga abin da muke so, kuma nan da nan za a gudanar da shi insha Allah. To da wannan ƙaramin takaitaccen bayani muke son dai mu ƙara nuna godiyanmu zuwa ga mai girma gwamna Da kuma mai girma mataimakin gwamna da mai girma sakataren gwamnati da duk wani wanda ya sa hannu an kai wannan abu. Gaskiya da ba mu taɓa tsammanin haka za ta faru ba, amma yanzu a ce jama'a ku duba, mataimakin gwamna na jiha gaba ɗai ya taho cikin gida ya ba da takarda ta sarauta. Jama'a, takardar nan ta sarauta cikin gida, wato ga ƙa'idar tsari abin da ya kamata wannan biki a yi shi gidan gwamnati, gaban gwamnati, kuma gaban gwamna da mataimakin shi da sakatare da duk kwamishinoni. Amma da haka bata samu ba, suka ce to ai abin da ya kamata, idan Paul bai zuwa ga Mountain, to shi Mountain bari ya zo ga Paul. Abin da Turawa sun ka ce kenan. To saboda Hausar ta ɗan abin ga Hausar ta tahiyarta, yanzu Turawa sun haɗe mu, so shi yasa ban iya kawo abin yadda yake da. Ban sani ba ko doktocin university suna iya kawowa. Yawwa. So shine yanzu Mountain ya zo ga Paul ya ce to bari mu zo mu ƙara nuna karimcin wannan gwamnati zuwa ga mutanenta da mabiyanta, mu ba wannan bawan Allah kuma mu yi mai addu'a Allah ya taimake shi, Allah ya ba shi lafiya ga wannan al'amari. To, Your Excellency, muna godiya, kuma muna godiya zuwa ga His Excellency, yawwa, kuma muna roƙon Allah ya taimake ku, ya biya muku dukkan bukatocinku na alheri, bukatocin da kuka sani da waɗanda ba ku sani ba na alheri. To Allah ya biya ma wannan gwamnati domin ta samu ta cika ƙudurorin da ta yi zuwa ga jama'a, kuma ta ɗauke nauyin da Allah ya aza mata. Abu magana ta ƙarshe da nake son in ɗan yi, tun da godiya ce, Your Excellency, Dokta ya faɗi game da rashin lahiyar baba mai martaba. Kai kuma ka zo ka maimaita, to ni kuma na uku zan ƙara maimaitawa. Don Allah muna roƙo, muna bara a duba yanayin da mai martaba yake ciki, a taimaka mashi. Wannan saƙo ne zuwa gare ka, zuwa ga gwamna da kuma zuwa gare ka. Ga sakataren gwamnati nan yana ji kuma yana kallo na. Don Allah kada a manta. Allah ya taimake ku, Allah ya biya muku dukkan bukatocinku na alheri. Yadda kun ka zo nan, Allah ya maida ku gidajenku lafiya. Allah kuma ya maida duk wanda ya zo nan lafiya. Allah ya zaunar da wannan ƙasa lafiya. Abubuwan da ke damuwanmu na duk rayuwa ba sai an faɗe su ba, mun riga mun san su. Allah ka yaye mana. Allah ka taimake mu, ka sa aljanna firdausu ce makomanmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
A mai girma ciyaman, ga ka kun halarci ba da wannan takarda ta shaida. A matsayinka na shugaban wannan karamar hukumar ta Shinkafi, a wace a godiya za ka ma zuwa ga al'ummar jihar Zamfara akan wannan ci gaba da aka samu a wannan karamar hukumar mulki taka?
Ta'awuzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, abu na farko muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya, mai kowa mai komi, mai iko akan kowa da komai, da ya nuna mana wannan rana ta wannan cigaba da aka samu wannan yanki namu. Na farko muna ma gwamnatin jihar Zamfara addu'a da mai daraja gwamna, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi, domin wannan ci gaba ne wanda ba ƙarami ba, abu ne wanda aka kawo wanda in Allah ya so da sanadiyar irin waɗannan ƙare-ƙaren masarautu, da yadda Allah zai ƙara taimaka ma jihar Zamfara da samun cikakken tsaro in Allah ya so yarda, domin za a ci gaba da samun wakilci kowane ɓangare da samun bayanai ga su masarautu da irin ƙoƙarin da kuma sarakuna suke yi.
Masha Allah.
Wani to a ce wani abu ba.